Alright guys, barkanmu da dawowa wannan series namu na technical analysis. Na wannan bidiyon za mu yi bayani akan menene order block, sannan kuma mene amfanin order block a wajen mu SMC trader. Now beginners da yawa ba su san menene order block ko kuwa inda ake samun order block ba. Dan a lot of beginners za ka ga kawai suna mapping out order block anyhow ko a ina kawai, sabida a kasuwan gaskiya za ka samu mai order blocks da yawa, amma ba a san asalin menene wannan order block ba. So beginners suna making wannan mistake na mapping out na order block. So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan menene order block. So menene order block? Idan an ce order block, ana nufin me? Inda smart money suka shiga kasuwa, inda banks, manya-manyan institutions suka shiga kasuwa, nan shine order block ɗinka. Ko da a ce maybe sun siya ne ko sun sayar ne, ko kuma su like sun yi buy kenan ko sell. So a wannan wurin shine muke mapping ɗin shi as in order block. Misali, muna da bullish order block, sannan kuma muna da me? Bearish order block. Misali, ga bullish order block ɗinmu. Now mun ga wani abu haka, right? Kamar wannan ɗin kenan price. Let's say price yana zuwa haka, yana zuwa sama, sai ya zo nan, right? Sai ya zo wannan stage. Now mun samu break of structure a nan, ko ba haka ba? Nan wurin za mu ce mishi me? Mun samu break of structure, ko ba haka ba? Now order block shine yake me? Causing mana break of structure. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan muna da me? Bullish order block. Wanne ne bullish order block? In za ka identifying bullish order block ɗinka, shine last candle da ya presenting, ko ba haka ba? Last candle da ya presenting kafin a samu break of structure. The last candle, so candle da ya zo ƙarshe kafin a samu break of structure shine me? A order block namu. So in this case wannan shine order block ɗinmu, right? So in ana maganan order block za ka gan shi haka, right? So muna expecting price za ta dawo. A me yasa? Sabida ta ɗauka mai, ta ƙara ɗaukan wayannan orders a nan. Muna expecting price ta dawo order block ɗinmu a nan wannan wurin, ta ɗauki price ta ƙara komawa sama. Sabida me? Har yanzu orders na nan, smart money sun shiga a nan, sun bar me? Sun bar gaps a nan, wanda za mu zo mu yi bayani akan wannan menene wannan gaps ɗin, ana kiransu fair value gap. So za mu yi bidiyo a kai musamman shi ma don wannan fair value gap. But amma wannan bidiyon tunda muna magana akan fair value, wannan muna magana akan order block ne. So you can see wannan shine bullish order block ɗinmu. So in an ce bullish order block, shine last red candle, red candle da ya presenting last kafin mu samu break of structure shine me? Shine order block wanda ake kira bullish order block. Now muna da bearish order block, right? Muna da bearish order block shi ma, bari mu duba a nan. Now the same thing kamar yadda wannan yake, kamar yadda a bullish order block yake, so shi ma bearish order block haka yake. Now let's say for example price yana zuwa haka, price ya zo haka, sorry, price yana zuwa kasa, right? Ya zo kasa sai ya zo nan. Now sai muka samu break of structure to the downside. Now last bullish candle da ya presenting kafin mu samu break of structure, wannan shine me? Bearish wannan namu, bearish order block ɗinmu. Now it can be kuma wanda ya causing ko change of character. Now kamar wannan a nan yanzu shine me? Order block ɗinmu. Wannan yanzu last wannan bullish candle ɗin nan da ya presenting kafin mu samu mai break of structure, wannan shine bearish candle ɗinmu. So a taƙaice me ake nufi da order block? Shine inda kasuwa now yana nuna cewa wannan wurin yana nuna mana cewa eh, smart money fa sun shiga kasuwan. Shi yasa muka ga wannan a bearish movement ɗin to the downside har sun yi me? Sun yi causing wannan break of structure ɗin, right? So wannan zai zama me? Shine order block ɗinmu inda za mu nema mu yi me? Executing trade idan price ya ƙara zuwa nan kenan. In price ya ƙara dawowa, ya zo ya ƙara shiga wannan wurin, za mu yi me? Za mu nema sell a wannan order block ɗinmu, mu yi executing trade ɗinmu a wannan order block ɗin. Now shine amfanin order block. Order block yana amfani ne, yana nuna mana cewa okay, a wannan wurin fa smart money suna da interest a nan, a nan wurin suka shiga kasuwan. So akwai possibility idan market ɗin ya yi retracing zai zo, in ya zo nan za a ci gaba da selling, ko ba haka ba? Sabida me yasa? Akwai abubuwa behind Wannan order block ɗin wanda za mu zo mu yi bayani a kai, me yasa smart money za su ƙara dawowa. So idan ba ka so ka yi missing wannan, za ka yi subscribing in ba ka yi subscribing ba, saboda idan na sake bidiyon kai ne farko za ka fara gani. Za mu yi bayani akan me yasa smart money za su ƙara dawowa wannan wurin, me yasa ake tunanin smart money za su ƙara zuwa wannan wurin da muka samu mai order block ɗinmu ɗin su ci gaba da wannan selling ɗin. The same thing a cikin bidiyon za mu yi bayani akan me yasa the same thing smart money za su ƙara dawowa cikin wannan bearish order, bullish order block namu, saboda a ci gaba da buying ɗin, tunda shi a nan bullish order block ne muka samu wanda ya causing break of structure. So kar ka manta ka yi subscribing. Now let's go mu ga chart, a kan chart mu ga menene order block, sannan kuma yanda a smart money suke ƙara dawowa su shiga wurin. Bari mu je mu yi identifying akan chart. Now wannan GBP USD, let's look at order block a nan. Bari mu duba order blocks. Let me come to 4 hour. Bari in zo 4 hour. Now a nan muna da bearish order block. Bari in nuna mana. Mun samu bearish order block a nan, right? Mun samu bearish order block, ga shi nan a nan. Wannan ga bearish order block ɗinmu. Kun ga smart money price ya ƙara dawowa ko? Ya yi me? Ya yi filling wannan order block, kuma ya yi causing mana me? Ya yi causing mana break of structure a nan. Ya sa market ɗin mun samu break of structure, right? So wannan shi ma order block ne. So bari mu ƙara duba wani, bari mu duba wani a order block. So ga wani order block, the same thing, wannan bullish order block ne. Mun gani a nan. Bari mu duba wannan break of structure, right? Wannan break of structure. Now ga wannan namu a nan, order block ɗinmu a nan wanda ya causing break of structure. Wannan ma order block ne. Now sai ina, bari mu ƙara duba bullish order block. Bari mu duba other pairs. Bari mu duba GBP JPY a nan. Wannan GBP JPY. So bari mu duba order block. Now mun gani a nan muna da order block. Bari in nuna mana bullish order block a nan. Mun gani? Mun gani ko? Muna da bullish order block a nan. Sai kuma ina, ga another bullish order block a nan, right? Muna da another bullish order block, right? A nan. Now in mun zo nan, the same thing, the same thing a nan. Ga wani bearish order block a nan, right? Mun gani a nan. Kun ga price ya dawo ko? Ya yi filling. Now bari mu ƙara duba wani. Bari mu ƙara duba wani. So a taƙaice dai za ka yi ta samun su, but ba kowanne ba ne ake amfani da shi, ba kowane order block ba ne ake ɗaukawa. Don because yanzu misali, bari in nuna mana wannan ma, za ka ce in dai dan a bearish, in dai don muna magana akan kowanne ne, wannan ma a nan muna da me? Bearish wannan ai order block a nan. So za ka same su a wurare da yawa, za ka samu order blocks a wurare da yawa daban-daban, but akwai wanda muke amfani da shi, akwai wanda is valid order block, sannan kuma akwai wanda is not valid, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ya kamata mu yi taking trade a ciki, akwai wanda ya kamata mu ƙyale shi, kar mu yi me? Kar mu yi trading a ciki. So shine yanda ake amfani da order block. Like akwai wanda za mu yi amfani da shi, akwai wanda ba za mu yi amfani da shi ba. But basically in an ce order block, shine inda smart monies ko banks ko manya-manyan sauran institution sun shiga kasuwan. Now yana taimaka mana mu smart money traders wanda suke trading SMC mu san cewa okay, smart monies fa sun shiga kasuwan nan a nan, so akwai possibility price ɗin zai ƙara dawowa ya ci gaba da me? Direction ɗin idan ya zo wannan order block ɗin, ko ba haka ba? Kamar yadda na faɗa, in ya dawo, in bullish order block ne, in ya ƙara dawowa zai ci gaba da tafiya sama. Idan kuma bearish ne, in ya dawo a cikin bearish ɗin zai ci gaba da tafiya me? A ƙasa.
So shine amfanin order block, right? Da fatan mun fahimci wannan class ɗin. So in mun haɗu a video na gaba, zan mana bayani akan yanda za a yi identifying valid order block, right? Sannan kuma wani irin kuskure ne mutane suke making a lokacin da za su yi trading na order block har su yi failing, me yasa order blocks na mutane yake failing. So a wannan bidiyon mun yi bayani akan menene order block. Da fatan mun gane. Kar ka manta kai subscribing, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.